Mai yiwa ka je neman aure, wata bazawara ko wata budurwa, iyayenta ko wasu nata zo su ce kai wane za a baka yan nan, amma matsala ɗaya, gemunka ya yi yawa, ɗan rage. Mun gano wannan da kyau ko? To idan dai akwai imani a zuciyarka, annabi ne ya ce a bar gemu ya sakata ya wala. Duk wani kokkofe shi da rage shi da wata cuwa-cuwa haramun ne. To a nan za a duba a ga shin kai mai imani ne da Allah? Ka yadda da cewa annabi shine jakadan da ke isar da saƙo a madadin Allah, ko kana da shakka da ja akan wannan? In ka je kai kwas-kwas, to ya nuna cewa ka raba kafa. To shi ko ka'ida a musulunci, kana raba kafa sai Allah ya haƙura da nashi. Ya tabbata cikin hadithi kudusi, annabi yana cewa Allah da kanshi ya zantar da shi cewa ana agna shiraka an shirk. Allah ya ce shi ya wadata daga kowane irin shirka da wani mushriki ya mashi. Man amila amalan, mutumin da di ya kuskure ya aikata wani aiki, komin yawan aikin da kyan aikin, asharaka fihi ma'i gairi, ya haɗa wani na da ni cikin wannan aiki, Allah ce taraktuhu wa shirkahu. Allah ce da shi da shirkan Allah ya wance kali da su baya so. Ka rage wandonka, sai wani shugabanka ko mai gidanka ko wani wanda yake da faɗa a ji a cewanka sai ce shi fa wannan ɗage wando da kake baya so, abin da yake so wane ka saki wandonka ƙasa kawai in kana son mu ci gaba tafiya tare. Suka ce a'a, annabi ne ya ce in ɗaga. Sai ce to shi kuma ya ce ka saki. Kana saki ka fi son shi sama da manzon Allah. Ba ka da imani, sai dai kai da'awan imani na ƙarya. Mun fahimci wannan da kyau ku? Shi sa ku auna wannan a bisa dukkanin abubuwan da suke taso muku, suke zuwa muku yau da kullum. Shin kana fifita umarnin annabi akan umarnin kowa? Kwamitin malamai za su iya zama su fitar da ƙarar, amma wannan abin da suka ƙarrara wa kansu ya saba mu dokan Allah da annabi. Shin cin da malamai ne suka yi koko 'yan kwamiti ne suka zauna suka zartar, za a bi wannan doka a saba mata annabi? In kun bi, ku duka ba ku da imani. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi sa jama'ar annabi dole ne bin waɗannan hadisai. Muddin sun inganta, an fahimce su kamar yadda annabi ya karantar da su, to aiki da su wajibi ne. Kuma za ka fifita wannan ajin farko akan abin da zuciyanka ya gamsar kake so ka ji ka natsu. Amma idan zuciyanka tana umartanka da saɓanin abin da Allah da annabi suka yi umarni kuma ka bi ta, to wannan ka zama mai bautan son zuciya. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Allah madaukin sarki ya ce baka ga wanda ya mai da son zuciyan shi a matsayin abun bautan shi ba? Allah na umarni da hani, annabi na isar da umarni da hanin Allah, kuma ya iso zuwa gare ka, amma ra'ayi da tunani da son zuciyarka shi kuma na umartanka da kishiyan nasu, kuma kana biye ma wannan, to imaninka har yanzu akwai alaman tambaya a kan shi. Jama'a kuna fahimtar wannan? Wanda ya fi kowa lalacewa shine mutumin da aboki ke canza shi akan abin da yake na zahirin Alkur'ani da sunna, yana kallon nasi ya jingine ya ba abin da ra'ayin wani yake so. Wannan taɓaɓɓe ne. Babu wanda ya fitinu ya sa rayuwan cikin bala'in da sai in Allah ya fishe shi, mutumin da yake neman karuwai ko kawalai ko 'yan iskan gari su sa ya bar al'amarin addini saboda su. Ƙiri-ƙiri ya san Allah bai son kaza, amma dan dai ya yi anko da sauran mashirmanta ya yadda ya saba ma wannan dokokin. Allah kai a hankali.